Wa badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau kwanan wata 22 ga watan Safar, shekara ta 1436 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 12 ga watan biyu shekara ta 2000 a ga watan 12 shekara ta 2014 a lissafin Turawa. Muna darasi na 21 a cikin wannan littafi mai albarka na Shama'il al-Muhammadiyya na Imam at-Tirmidhi, Allah masa rahama. Idan za ku iya tunawa, a karatunmu na ƙarshe mun tsaya ne akan babin da yake cewa ko babu ma ja'a fi sifati idami rasulillah sallallahu alaihi wasallama, sifar wato miya shine idam ko mahaɗi da annabi yake haɗawa ya ci abinci da shi sallallahu alaihi wasallama. Mun yi hadisi na farko ko ba mu yi shi ba? Ba mu yi ba, to yayi daidai. قال حدثنا محمد بن سهل ابن عسكر وعبد الله ابن عبد الرحمن قال حدثنا يحيى بن حسان قال حدثنا سليمان بن بلال عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: نعم الإدام الخل. قال عبد الله بن عبد الرحمن في حديثه: نعم الإدام أو الأدم الخل. رواه مسلم. Wannan hadisin Imamu Muslim ne ya ruwaito shi, kamar yadda Nana Aisha ta fitar mana shi daga cikin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Imamu Tirmizi ma ya ruwaito shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa cewa wato ni'mal idamul khallu. Abin da ake nufi da alkhallu, yan uwana, shine duk abin da ake wato yin miya da shi ko ake haɗa shi a ci abinci da shi shine alkhal. Yanzu kamar misalin romo alkhallu ne, miya tamu da muka sani alkhallu ne. Abin da ake yi farau-farau din na ake cewa akwai wanda ake sa masa siga ko ake sa masa wannan a shashi, akwai kuma wanda ake a ci gurasa da shi. Kamar dai abin da ake haɗawa a dandani a dodani gurasa, a sa gurasa a ci, kamar dai miya din. Saboda abin da yasa zai mana wahala fahimta, su a can ba irin miyar mu suke irin wannan wadda muke yi ba ta tuwo da miya, miyar kuka, miyar yakuwa, miyar kaza, amma dai su ma suna da mahaɗi. Yanzu abin da zaka haɗa shinkafa ka ci da shi sunansa alkhallu. Abin da zaka haɗa tuwo ka ci da shi, shi ma ana ci da shi alkhallu. Kullu ma yu'damu bihi, duk abin da ake ɗaukansa a matsayin miya to shine alkhallu. To annabi ya yabi wannan. Wannan yana nuna cewa suna amfani da shi kenan su ma cikin nau'in abincinsu. A musamman gurasa ba haka suke cinta wato yamcinta ba tare da sun haɗa ta da wani abu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cin abin da duk aka bashi na abinci, kamar yadda ya zo a riwaya, baya wulaƙanta abinci sallallahu alaihi wa sallama. Wata rana ya ce a kawo masa abinci a gida, sai aka je aka ɗauko masa busasshiyar gurasa kawai. Sai ya ce a'a, babu alkhallu ne, ba abin da za a ɗan haɗa gurasan nan a ci da ita? Suka je suka duba sai suka samu. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yabi wannan abin da za a haɗa gurasar a ci, mahaɗin gurasa. Ni'mal idamu alkhallu, ya ambace shi cewa yana da cikin khairu ta'am. Wannan kenan. So yana nuna mana cikin tawadu'un Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cin gurasa kuma yana haɗawa da ɗan wani abu. Kuma yana nuna, hadisin yana nuna mana ya halatta a yabi abinci tunda Annabi ya yaba. Kuma hadisin yana nuna mana mutum ya haƙura da abin da ya samu a gida ba tare da ya takallufi ko ya tsananta wa kansa ba. A ci abin da aka samu, Allah ya sa albarka, gobe a samu mai daɗi in yau ba a samu mai daɗi ba. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو الأحوص عن سماك بن حرب قال سمعت النعمان بن بشير رضي الله عنه يقول: ألستم في طعام وشراب ما شئتم؟
لقد رأيت نبيكم صلى الله عليه وسلم وما يجد من الدقل ما يملأ بطنه. Shi ma wannan hadisin da Imamu Muslim da Imamu Tirmizi ne suka ruwaito shi, Allah musu rahama. Mai ruwayar hadisin shine An-Nu'man ibn Bashir ibn Sa'ad ibn Salaba al-Khazraji kenan, mutumin Madina, al-Ansari, Abu Abdullahi, amir ne, shugaba ne, sannan kuma limamin juma'a ne, khatibi, ya iya huɗuba, sannan kuma ya kware da waƙoƙi na Larabawa. Yana daga cikin manya-manyan sahabbai shi An-Nu'man ibn Bashir, yana cikin mutanen Madina. An ce hadisan da aka ruwaito nasa a cikin littattafan hadisai sun kai hadisi 124, Allah ya masa rahama. Shine wata rana matar Sayyidina Usman, Na'ila, zaujatu Usman kenan, ta miƙo masa, ta nuna masa rigar da aka kashe Sayyidina Usman a ciki, ta ba shi, ta ce ya ɗauka ya kai wa Muawiya a Sham. In da ku tunawa da muka karanta kissa Sayyidina Usman bin Affan, ba an zo an yanka shi ba, an kashe shi a gida. To wannan rigar da ke jikinsa da jininta da yadda suka yayyaga ta suka yanka shi ɗin, matarsa Na'ila sai ta cire rigar kafin a yi masa wanka, sai ta ba wannan Annu'man ibn Bashir, ta ce ɗauka ya kai wa Muawiya a ƙasar Sham, ya nuna masa ga abin da aka yi wa halifan Annabi, an kashe shi a gida. To shine ya ɗauki wannan riga ɗin ya kai ta har ƙasar Sham. Ya halarci yaƙin Siffin tare da Muawiya, kuma an ce shine wato mutum na farko da aka fara haifa a Madina cikin sahabbai, shi wannan mutumin, bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ne ya kashe shi a ƙarshen rayuwarsa mai suna Khalid ibn Khalli, ya kashe shi a wani yaƙi da aka yi a shekara ta wato 65. Allah ya masa rahama. Haka dai abin yake damu, yawanci zaka je magabatanmu na ƙwarai manya nan kashe su ake, kuma duk wanda ya kashe ka ya taimake ka, ya taimake ka ta fuska kamar haka, ya ɗebe ma zunubinka. Hadisi ya tabbata ingantacce, duk wanda ya kashe wani to gaba ɗaya rayuwar wannan wani, duk zunubin da ya ɗiba to yana kan wanda ya kashe shi, matuƙar kisa ne na ganganci. So wanda aka kashe shi, jama'a, bai yi asara ba. Wala tasabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, haka Allah ya ce. Duk wanda aka kashe saboda Allah, kada ku ɗauka cewa sun yi mutuwar banza. Wallahi da ka mutu haka, wallahi wanda wani ya zo ya kashe ka, babu daɗin ji, ba daɗin faɗa ɗin, akwai ɗan nauyi haka. Amma a halin da ake ciki, istighfari ma da baya samuwa sosai, to da ka tafi a jiya maka dogon hisabi, ai gwanda wani ya kashe ka. In wani ya kashe ka ga ya hutar da kai. So masu kashe mutane su san bala'in da suke tarawa kansu, masifar da suke tarawa kansu. Abdullahi dan Abbas kuma ya ce duk wanda ya kashe wani, ko ya tuba, Allah bai zai karɓa ba. Muna goyon bayan wannan ra'ayin, duk wanda da gangan ije ya kashe wani, ko ya tuba. Haka dan Abbas ya faɗa a ƙarƙashin tafsirin ayar wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajazaohu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu. Duk wanda ya kashe mumini, Allah ya ce da gangan, to sakamakon wannan wanda ya kashe muminin nan ya zama dan jahannama, kuma yana mai kaddara ma dawwama har abada. Qur'ani ya ce Allah ya yi fushi da shi kuma Allah ya tsine masa albarka, in ji Allah, duk wanda ya kashe mumini da gangan. Su kashe mutane ba shine warwara ba, bala'i ne. Wani ya baka kuɗi, ka je ka kashe wani, ka shiga cikin masifa, ka cinye kuɗin kuma bala'i ya biyo ka a baya. Wani kwanan nan da na yi tafiya, wani bawan Allah yake gaya ma wani malami, babban malami ne, ya ce wani malami da aka je aka yanka shi a wata jiha cikin jihohin nan. Kun san yanzu biya ake ana yanka mutane, yanka ka ba ma a harbe ka ba, a sa wuga a yanka ka saboda zamani yanzu. To wanda ya da cikin wanda suka yi kisan sai ya nemi lambar wani babban malami ya bugo masa waya, yana rawar jiki, muryarsa tana rawa, ya ce yana cikin wanda suka je suka yanka malam wani. Malamin ya tsorata, ya ce Ya bugo masa ne yana fatawa, ya ce ya kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali, me zai yi? Malam ya ce masa ni ban san me za ka yi ba. Ce ni ban san me za ka yi ba. Sai ya ce masa to malam kai ma fa ka shirya. Wallahi aka yi gaya masa kwanan nan duka ko sati ɗaya bai wuce ba, babban malami ne, dattijo da farfararsa wallahi. Ya ce ai wallahi malamai nan duk sai an zo an yanyanka su an kashe su saboda biyan wata buƙata ta wasu. Malamin ya rasa yadda zai ya shiga ya fita ya shiga ya aka ce mai kawai malam ka yi tawakkali ka ci gaba da abin da kake kawai kai addu'ar ka, an zo an kashe ka ba shikenan ba. To ina zaka je a ƙasar nan? Ina ne inda kake da shi zaka je ba a kashe ka ba? Baka da shi, baka da wani tsaro. Waye yake da tsaron? Kawai kai rayuwarka normal, ka ɗauki dukkan asbab, duk wani abin da zaka samu akan kariya daidai gwargwado da dabaru da hikimomi ka yi, sauran kuma ka bar rabbul izzati, shikenan. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha, haka Allah ya faɗa. To wannan bawan Allah sahabin shi ma kashe shi akai, shi ma sayyidina Uthman din da muke faɗa shi ma yanka shi akai, shi ma kashe shi akai. Mun sha faɗa muna maimaita duk khulafa'ul arba'a ɗin nan, waɗannan halifofin nan guda huɗu duk kashe su akai. Abubakar kashe shi akai, guba aka sa masa. Sayyidina Umar yana sallah shi ma aka kashe shi a masallaci, shi ma Sayyidina Usman yanka shi akai. Ali bin Abi Talib ya fito sallah asubahi tsakanin gidansa da masallaci, wani ya tsare shi ya dankara masa ƙarfi a tsakiyar kansa ya kashe shi. Dan haka suka yi shahada suka yi. So idan waɗannan bayan Allah ga hanyar da suka yi suka mutu, baka da hasara insha Allah. Kullum muna faɗa muna maimaita, galiban masu da'awa ko masu kira zuwa ga hanyar Allah suna sha'awar hanyar annabawa, roman suke sha'awa. An bi hanyar annaba za a samu rahama, an bi hanyar annaba za a samu gafara, an bar hanyar annaba za a samu kaza. To annaba sun samu rahama, sun samu gafara, sun samu ɗaukaka, amma kuma fa an kakkashe su, amma kuma sun sha wahala. So duk wanda kwai bi hanyar tasu biyun zai samu, a sha wahala kuma a sha daɗi a kiyama kenan. To babu garanti ya mutum zai ƙarasa, amma dai mutuwa ce mai kyau jama'a. Duk wanda aka kashe shi ba asara yi ba. Allah Ubangiji ya mana afuwa, ya ba mu kyakkyawan cikawa, ya raba mu da fitinar duniya ballantana kuma ta lahira. Wannan kenan. To wannan bawan Allah yake cewa shi Nu'man ibn Bashir wannan da muke magana a kansa, ya ce alastum fi ta'amin wa sharabin ma shi'tum? Jama'a ba kuna rayuwa kuna cin abinci kuna sha iyayen da kuka ga dama ba, ba abin da kuke so kuke ci ba, ba abin da kuke so kuke sha ba. Ku duba tun wancan lokacin fa yake faɗa, ya ce wallahi laqad ra'aytu nabiyyakum sallallahu alaihi wasallama wa ma yajidu min ad-daqali ma yamla'u batnuhu. Wallahi ya ce wallahi na ga annabinku Muhammad kenan dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama baya samun lalataccen dabino, shine addaqal. Ina irin dabino wanda ya lalace ɗin mai tsutsa a cikinsa, shine addaqalu. Yace to mataccen dabino, lalataccen dabino, at-tamru radi'u, annabi yayi rayuwar da wallahi baya samun sai ciwo ya cika cikinsa, sai dai a dan taba kaɗan. An yi ba lokacin da sahabbai fa suke layi akan dabino guda ɗaya, wannan ya bantara wannan, wannan ya bantara wannan, wanda aka bantara masa sai ya riƙe yana dan ɗasassa, yana dan jin zaƙin, yana riƙe kai ya ƙare. Ɓawon dabino, ɓangaren dabino. An yi wannan rayuwar. Ya ce to Nu'man ibn Bashir ya ce ni na rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da daidai da wannan dabinon baya samu ya ce goshi. Da ni da kai yanzu sai mutum ya sa nama a gaba ya yi ta ci sai ya ishe shi nama, ba cikakken istighfari ballantana salatin annabi. Nama abinci kuma dama mutum wanda ya ga dama za a gina masa, za a dafa masa a gidansa. Buga matar sai ce yau kaza nake so, farfesu nake so, naman kafa nake so yau, naman wane ne nake so, abu kaza kala. Alhamdulillah ana cikin ni'ima, amma duk da haka kuma ana kai Allah ƙara, ana kai Allah kotun ƙara cewa ana cikin wahala. To annabi ya rayu dabinon ma da zai ci ma babu.
Mun karanta da ku, kun sani, an sha faɗa na maimaita, wata 2 ake yi a gidan Annabi, tukunya ma ba a ɗora ba. Kuma dan Allah baya son sa ne? A'a, dan a nuna ma duniyar ba wani abu ne, ba wata aba ce wallahi. Inda duniya wata aba ce, da suna nan har yanzu ba su mutu ba. Kuma da duniya wata aba ce, da iyayenka da waye waye ɗinka suna nan ba su mutu ba. Wuri ne kurin na rayuwa gajeriya, ba wurin shaƙatawa ba ne ba. A yi a tafi ne kawai, hanya ce kawai, murur, za a zo a wuce a tafi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan hadisin yana nuna mana shi An-Nu'man ibn Bashir ya lura da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin yadda yake cikin buƙata, sai yake kwadaitar da sahabbai su takaita dangane da yanayin cin abincinsu da abin shansu, su daina wuce gona da iri, su lura da halin da Annabi ya rayu sallallahu alaihi wasallam. Shine sayyidul awwalina wal akhirina, shugaban na farko, shugaban na ƙarshe. Baya samun abincin da zai ishe shi ya ci, yana haƙuri da yunwa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dibino ma, duba dibino mai aka yi dibino, amma dibino ma baya isansa. So wannan yana nuna mana mu yi haƙuri da rayuwa, Allah ba mu haƙuri. Hadisi ne sahihi. Qala haddathana Abdatu bin Abdullah al-Khuzai qala haddathana Muawiyah bin Hisham an Sufyan an Muharib bin Dithar an Jabir ibn Abdullah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ni'mal idamu aw al-udum al-khallu. Irin wancan hadisin da ya gabata kenan. Wannan hadisin Imamu Muslim ne ya ruwaito shi da Imamu Tirmidhi. Madalla da miya ko abin haɗawa a ci gurasa wanda ake ce da shi alkhallu. قال حدثنا هناد قال حدثنا وكيع عن سفيان عن أيوب عن أبي قلابة عن زهدم الجرمي قال كنا عند أبي موسى الأشعري فأتي بلحم دجاج فتنحى رجل من القوم فقال ما لك؟ فقال إني رأيتها تأكل شيئا نتنا فحلفت ألا آكلها. قال أدن فإني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل من لحم دجاج. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Rawan hadisin shine Abdullahi bin Qais ibn Sulaim, wato Abu Musa al-Ash'ari kenan. Yana cikin shi ma manya-manya daga cikin kuma jaruman sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Suna da hikima, Allah ya bashi hikima da iya magana. Yake cewa shi mai riwayar Zahdam al-Jarmi ya ce wata rana muna tare da Abu Musa al-Ash'ari, sai aka zo da wato naman kaza, shine lahmu dujaj ko dajaj, addajajatu kaza. Ashe a zamanin Annabi akwai kaza kenan, kaza yar albarka. Ana son naman kaza. To duk inda ka je mala a duniya, wai nama mai alfahari wai ya kawo maka kaza. To sai aka zo da naman kaza. Fatanaha rajulun min alqaumi, wani mutum daga cikin mutane mazauna wurin, ana kawo naman kazan sai ya tashi ya matsa, shine fatanaha, ya matsa ya bar wurin, yana nuna cewa baya so. A sai shi Abu Musa al-Ash'ari sai ya ce da shi, malaka, me ya faru, me ya same ka? An kawo naman kaza, mai kun ka matso kuma ka matsa baya? Faƙala inni ra'aituha ta'kulu shay'an natinan. Ni mutumin da ya kauce din kenan, sai ce ni na ga kaza wata ran tana cin wani abu mai wari ribabbe, shine natin, abin da yake ribabbe mai wari. Kuma ka san ba ƙaramin aikin kaza ba ne, yawwa, abin da ba a so ma tana ci, ita kuma tsiyarta kenan, ga cin ƙazanta ga daɗin nama, subhanallah. To shi wannan mutum ne mai kyama, ya ce ni na ganta tana cin wani abu rubabbe mai wari na tinan, fa halaftu alla akulaha, ina ganinta a wannan rana sai na rantse na ce wallahi ba zan sake cin naman kaza ba, in dai kaza tana cin irin wannan abun to ba zan sake cin kaza ba. To kamar yanzu mu ne ana ganin agwagwa, aiko agwagwa Agwagwa akwai ƙazanta. Agwagwa sai ta shiga kwata ta sha ruwan kwata, ta wanka da ruwan kwata, ruwan kai Allah ya sauwaƙe dai. Ita kuma haka take. Bawa Allah ya rantsa ya ce shi ba zai sake cin naman kaza ba. Sai Abu Musa ya ce kai udunu, matso, kaje kayi kafarar rantsuwarka. Fa inni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'kulu lahma dajaj, dan ko ni na ga manzon Allah yana cin naman kaza. To ashe manzon Allah ma yana cin me? Naman kaza. Wannan hadisin jama'a da Bukhari da Muslim da Tirmidhi sauran malamai suka ruwaito shi. So yana nuna mana abubuwa kamar haka. Na farko dai asalin kaza, sannan kuma ga irin ɗabi'arta. Wannan kan ko ba a fassara mana ba mun sani, dabba ce mai albarka amma ta tagazza bil qadhir, tana cin ƙazanta, amma cin ƙazantar ta bai haramta a ci namanta ba. To sai dai malaman fiqh sun faɗa, addabba allati tataghazza bin najasa, duk dabbar da take abincinta najasa ne, mafi rinjayen abincinta, majoritin abincinta najasa ne, to wannan haramun ne a ci wannan dabbar. Ku fahimta, mafi rinjaye aka ce, ba wanda tana cin mai kyau tana cin kuma najasa ba. Shi yasa aka ce kaza halal ne, dan ba najasar ko ƙazantar ita ce mafi rinjayen abincinta ba. Kana iya ba ta gero ta ci, tana iya cin dusa. In ma kaga tana cin ƙazantar, to inda ba ta samu wadataccen abinci ba ne. To shi yasa ya zama kaza halal ne. To amma kuma sai aka ce angulu haram ne, saboda angulu galiban abincinsa mushe ne da kashi da akramakumullah da duk ƙazanta, duk wata ƙazanta da ka sani ita angulu yake ci. To shine shari'a ta ce a haƙura da cin angulu, saboda yana rayuwa ne da najasa, da kuma duk wata dabbar da rayuwarta gaba ɗaya akan najasa ne haramun ne a ci. To wannan kenan. So kuma yana nuna mana ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk gudun duniyar da yake da shi, to yana dan taba kaza in ya samu, ko ba ka ba ne ba? Yawwa, saboda kar wani ya ga wani yana cin naman kaza ya ce ta amma wani baka da tsoron Allah, ka rungumi duniya. Ƙwarai kuwa, ba wani ya taba zuwa gidan wani malami ba, irin dan bolan nan da ake dan zuba shara a ƙofar gida, sai ya ga kasusuwan kaza da abin nan a bolar ƙofar malamin, sai ya ce abokinsa, ka duba mutanen nan suna ce mana mu ji tsoron Allah, mu bi Allah, mu guji duniya, shi kuma ka duba naman hadda kashin kaza, ya ce zo mu tafi karin ɓata lokacin mu kawai. Ma'ana wannan karin ɓata lokacin mu akan sa kawai, ashe dan duniya ne shi ma. Kaga wannan haza jahal. To ba za Allah ma yana cin naman kaza. Don Allah irin wannan gajeren tunanin kar mu sashi a ranmu, ba daidai ba ne ba. Shari'a bata haramta mutum ya ci mai kyau ba. Abin da aka haramta alfahari, ko kuma ka cika hana wani. Shari'a bata haramta mutum ya saka mai kyau ba. Abin da aka haramta alfahari, ko ya sa ya hana wani, nuna isa, ɗagawa da faɗin rai. Wannan shine abin da aka hana. Kuma shi malami da sauran mutane ai duk ɗaya suke, ba su da bambanci. Bambancin su wannan ilimi da Allah ba shi, to yana rayuwa a bisa abin da Allah ya halatta masa, ya guji abin da Allah ya haramta masa. Za a zarge shi in yana aikata abin da yake haram, amma dan ya ci mai kyau, ya zauna a wuri mai kyau, to wannan ba abun zargi ba ne, yan uwana a fahimta. Wannan yana nuna mana halaccin naman kaza, ita ma ta samo asali kenan, kaza ta samo asali. To wannan kenan. Kamar yadda kisar take faɗa, malamai masu sharhin hadisi suke cewa mutane ne cikin tabi'ai suka zo wajen Abu Musa al-Ash'ari, babban sahabi, ya kawo musu wannan abinci din. To da ya kawo musu abincin ne, sai wani daga cikin tabi'an sai ya ce shi ba zai ci ba. Kenan a nan Abu Musa al-Ash'ari ne da ya yi baki ya dafa musu abinci ya haɗa musu da naman kaza. Ashe su ma sahabban da in sun samu dama dai suna ɗan taɓa kazar, ko ba haka ba ne ba? To sai ya ga mutumin yayi nesa, shine ya kira shi ya ce me yasa, haram ne ko wani abu? Sai mutum ya ce a kawai shi ya ga dabba tana cin kazanta ne ya ga baya so. To shine Abu Musa al-Ash'ari ya nuna masa a ai kaza ai namanta abu ne mai kyau, dan ya ga annabi ma yana ci. Shikenan, kun fahimci wannan da kyau ko? Yawwa.
Wannan yana nuna kuma sahabbai suna da kwaɗayin su hatta abinci su ci irin wanda annabi yake ci. In dai an ci annabi ya taɓa yin wani abu, to su ma suna ƙoƙarin su yi. Allah musu rahama. قال حدثنا الفضل بن سهل الأعرج البغدادي قال حدثنا إبراهيم ابن عبد الرحمن ابن مهدي عن إبراهيم بن عمر ابن سفينة عن أبيه عن جده قال: أكلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لحم حبارة. Wannan yake cewa na ci naman hubara tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hubara ɗinnan wato wani tsuntsu ne mai dogon wuya, yana da kalar ruwan ƙasa-ƙasa, mai dogon wuya, mai dogon ƙafa. Tsuntsu ne mai dogon wuya, mai dogon ƙafa, sannan bai da girma can haka, kamar angulu, a ba angulu ba, kamar to zalbe. To ga ta nan dai ni na fitar da ita, na tambayi mutane kafin fara karatun nan, an kasa. Na ce ni dai ban gane. A da turanci dai suna ce da ita bustard. Ga ta nan, sai a duba in an gane, in akwai mafarauta. Alhaji Muhammad Gumel ya ce a nemi mafarauta kawai, shine magana. To ga ta nan, wannan ita ce hubara. In sani ba ko za ku iya gane sunanta, riƙe nan, in kun gano sunanta ku gaya mu. To ya ce ko zalɓe ko fakara. To fakara ya take ne? A fakara ƙaram, eh, fakara ƙanana ne kamar kaza, tabbas ba fakara ba ce ba. Shi zalɓan fa ya yake? Kalarsa ya kalar zalɓe take? Na'am, ba ku santa ba ko? Bari mu miƙa wannan dattijan, watakila ya ɗan taɓa farauta ko zai iya ganewa. Ga ta na karam kalla, tun da na kana da ilimin dabbobin, ni dai na kasa gane menene. In kuma wani ya abin nan, sai a tunatar da mu. Yanzu dai kun dai gane tana da doguwar kafa, tana da doguwar, ga ta nan dai a hoto, amma ina ga kamar ba mu da ita ne sosai a nan, ita hubara din. To tsuntsu ne da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Na'am, ba mu da ita nan ko? To ita ce hubara. In kuma wani ya je ya binciko mana, sai ya sanar da mu zuwa wani sati insha Allah, ilimi ne mu amfana. Ya ce to an ci naman wannan tsuntsun hubara din tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kaga wannan yana nuna halacci. Hadisin Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi, hadisi ne ingantacce. Wannan kenan. قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب عن القاسم التميمي عن زهدم الجرمي قال: كنا عند أبي موسى الأشعري، قال: فقدم طعامه وقدم في طعامه لحم دجاج، وفي القوم رجل من بني تيم الله أحمر كأنه مولا. قال: فلم يدن، فقال له أبو موسى: أدن، فإني قد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أكل منه. فقال: إني رأيته يأكل شيئا فقذرته، فحلبت ألا أطعمه أبدا. Wani hadisin Tirmidhi ne ya ruwaito shi, kuma irinsa ya gabata ya, amma ya dan kawo shi da canjin kissar haka da dan bambanci kaɗan. Zadamil Jarmi yake cewa muna tare da Abu Musa al-Ash'ari, sai ya zo da abincinsa, ya taho da shi, kuma akwai naman kaza a cikin abincin. A cikin mutanen akwai wani mutum daga kabilar Taimullah. Kun ga wancan riwayar ba a gaya mana daga wacce kabila ba ne. To wannan da kabilar Taimullah ne, mai jar fata, ahmar, kamar dai wani bawa haka, maula. To shi wannan bawa Allah, an zo ana cin abinci, sai ya ƙi ya matso. Abu Musa ya ce: "A udunu mana, matso mana." Sai wannan bawa Allah ya ce, sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce: "Matso mana." Ya ce: "Ai ni na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cin naman kaza." Sai shi bawan Allah a ƙarshe sai ce: "Inni ra'aytu ya akulu shay'an fa qadirtuhu." Ni na ga kaza tana cin wani abu na ƙazanta, sai na kyamace shi, ne qadirtuhu, ƙazar ƙazanta, sai na kyamace abin.
A wancan riwayar shay'an natinan, wani abu mai ɗoyi mai wari, wannan kuma wani abu na kyama. Ya ce sai ya rantse cewa wallahi ba zai ci naman kaza ba. To shi yasa kaga ya koma gefe bai ci ba. Wannan hadisin kenan yana nuna mana ashe a cikin mutane akwai masu kyama, akwai wanda suke da kyama, kuma wannan kyamar ɗabi'a ce, haka Allah yake halittar mutane da ita. Wani bai da kyama, wani yanzu akramakumullah zai iya zuwa ya ci abinci, yaro yana bayan gida a wurin ba abin da ya dame shi, gama abin nan ɗinka in ci abinci na, ana zuba abin yana zuba nasa shi ma, wani zai iya yi. Wani kuma in Allah ya so da in dai aka kawo abinci, ana kawo abinci in dai ya ga turoso to zancen ya ƙare, ya ishe shi kenan. Wani ana cin abinci ko majina ya ga an face haka pat, to abincin ya ishe shi kenan, duk yunwar da yake ji ya haƙura da shi, ba zai iya ci ba. Akwai wani ɗalibi muna tare shi a Madina, wata rana an zo an ci abinci haka, sai aka kawo irin ruwan wanke hannun nan, aka kawo ruwan wanke hannu, ana kawo ce dan Allah dakata, dan dakata, dan tsaya. Ce me faru? Ya ce ai wallahi kana wanke hannu musamman ka kuskure baki, to sai na amayar da abincin nan da ci. Ya ce a duniya ba abin da yake kyama irin kuskure baki, baya so ya ga ana kuskure baki. Shi kuma haka yake, in kana kuskure baki in dai sai yayi amai. Bawan Allah. To akwai kyama, wani zaga yana da kyamar wani nau'i na dabba, baya iya cin naman wannan dabba. Wani yana kyamar nau'i na abinci. Yanzu kamar misalin dan wake, akwai wanda duk yanda zaka ba zai ci dan wake ba, saboda me? Ci haba jagwalgwalan yayi yawa, kwaba kwaba, mata su sa hannu ayi wannan ayi wannan, ba zai iya ba. Kai fura ma wani baya isha, a zo ana jagwalgwala ta, ana jagwalgwala, wai wannan shine lafiya, bai yadda ba. Wani kuma abin da ya dame shi komai yana ci. Wani an kawo masa wani abu aka ce ya kana ci ko? Ya ce ai a duniya abin da bana cin sa abin da Allah ya haramta. Ya ce komai ina ci, ba abin da bana ci. Shi babu wai aka wani abu yau baya ci wani abu, ko nama ko wani itace ko wani abin sha, ya ce komai yana ci, komai. Ya ce in ka gabanci ba haram ne kawai. To haka ɗabi'ar mutane suke. To a nan me ya kamata mu yi? Sai a yi respecting, a girmama yadda ɗabi'ar mutum take, a kiyaye don Allah. Yanzu wani kaga duk abin da za ka yi da shi ba zai ci hanji ba, kayan ciki bai ci, gidan kashi a tatsa kashi abin nan, hanjin nan kuma wani yawanci ma abin ma baya fita gaba ɗaya. Haka kawai mata suke tukuikuya shi da rabi da abin a sa, in ka sa shi sai ka ji ya tafi gaba ɗaya ba matsala. Wani yanzu abinci shinkafa da wake baya ci shinkafa da wake saboda akwai me? Akwai kwari a ciki. Wani kuma da kwarin a ciki, ni na gani wani yana warewa da kwari kwari, ya ce haɗa mun su. Aka haɗa masa ya buga su kawai gaba ɗaya. Ya ce wa menene? Ya ce da waken da kwaron duk wuri ɗaya ne. Ya ce za ka ajiye wake ba kowane ƙwaro a ciki, amma za ka ya fasa mana. Ya ce ai waken ne yake zama ƙwaron. Shi ne wani ma yake gaya mun, yake cewa ko masana lafiya ma ko likitoci ne ko mene ban sani ban da ingancin abin, sun ce ai ƙwaron wake bai da matsala, ai a gyara shi kawai. To ɗabi'a ce ta mutane daban-daban ne, an fahimce ni? Yawwa, to Allah ganar da mu, ba abun zargi ba ne. To shi yasa ya kyamata bai iya ci ba. Qala wani hadisin sahihi ne. Qala haddathana Mahmud bin Ghailan qala haddathana Abu Ahmad az-Zubairi wa Abu Nu'aym qala haddathana Sufyan an Abdullah bin Isa an rajulin min ahli ash-Sham yuqalu lahu Ata'un an Abi Asid qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kulu az-zaita waddahinu bihi fa innahu min shajaratin mubaraka. Wannan hadisin Imamu Tirmizi ne ya rawaito shi, kuma ya ce hadisi ne gharib. Malik ibn Rabi'a ibn Amr al-Budun kenan, ibn Auf al-Khuzai as-Sa'idi, Abu Asid sahabi ne, shi ya rawaito wannan hadisi din, Allah ya masa rahama. An ce yana da hadisi wajen 28 daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya makance a ƙarshen rayuwarsa, bawan Allah, daga ƙarshen rayuwarsa ya makance, ya rasu a shekara ta 60 daidai bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shine ya ruwaito yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa kulu zait, ku rinka cin abinci da man zaitun, shine azzait.
Azzait ana zaitu zaitun, zaitun. Waddahinu bihi, ku rinka shafa shi a jikinku kamar man shafawa, man zaitun. Fa innahu min shajaratin mubaraka, saboda man zaitun daga bishiya ne mai albarka ke. Allah ce shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nur. Haka Allah ya ce bishiyar zaitun, man zaitun a Qur'ani ma Allah ya ambace shi, shajaratun mubaraka, haka Allah ya faɗa, bishiya ce mai albarka. Wannan kadai ya isa, ba sai ka ce komai ba, tunda Allah da kansa ya ce zaitun yana da albarka, to alhamdulillah sai kai amfani da shi saboda Allah ce yana da albarka. Amma yanzu ga mutane ba su amfani da zaitun sai in mutum yana da matsala aljani. Amma inda aka ci gaba da zaitun suke, daidai da wainar kwansu da zaitun suke yi, abinda za su soya da zaitun suke yi. Kuma shi ne man da likitoci suka auna suka ce lafiyar sa kalau, don bai da cholesterol a cikin shi, illa da take tattare da man gyada to baya cikinsa. Ka san man da ya fi kowanne haɗari a cikin mayuka man gyada, haɗari iya haɗari. Duk wanda yake cin man gyada ya shirya, ba fa cewa ne haram ne ya ci ba, yau a fahimce ni, amma yana da matsala, sai a bi a hankali. Ba burgewa bane a zo a zuba maka shinkafa da wake a loda man gyada sai ya kwanta, ko an zuba maka, an maka miya sai man gyada sai ya kwanta, ko duk abin da ka ci mai sai ya kwanta. Akwai haɗari, musamman ga waɗanda shekarunsu ya fara yawaita. Duk wanda ya haura shekara 30, 35, 40, to ya bi a hankali dangane da abincin da yake ci. In ba haka ba wallahi zai mutu a tsaye. Mafi rinjayen cututtukan da suke kama mu akan abincin da muke ci ne. Da kana yaro zaka ci komai. Da muna yara wallahi siga muke ɗauka, mutum ya ɗauki siga, sai ka ɗauki siga ka sa baki kana haɗewa kana ci. Amma yanzu ka yi mana ka gani in baka kwanta a gado ba. So a kiyaye. Amma zaitun yana da albarka, mai ne mai kyau, kuma ana shafa shi a jiki. Kai har sabulun zaitun ana yi. Duk wanda yake shafa zaitun a jikinsa za ga fatarsa tana da kyau. Masu matsalar ciwon kuna ko naɗewar fata saboda sanyi ko abu, rinka shafa zaitun a jikinka zai yi kyau. Ko da da man shafawanka ne na gida da ka saba, zuba man zaitun a ciki, yana da albarka. Haka annabi ya faɗa. Tunda ko annabi ya ce yana da albarka, Allah ya ce yana da albarka, to ko yana da albarka din. Wanda yake da hali dan toye-toyen gida, dan kwai ne, dan dankali ne, dan wani dan siyo jarka tana nan ana sayarwa, sai ka siyo sai ka yi amfani da shi. Yana ƙara lafiya, sannan kuma yana kyautata jikin ɗan adam. Ga dai hadisin nan a gaban ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi amfani da man zaitun. Ba talla nake wa masu shagon man zaitun ba, amma dai haka annabi ya faɗa. Kada mutum ya ce wai yanzu an ganka da man zaitun sai a ce kai aljani ne da kai. A'a, inda hali ko wannan ko abinci za a yi ma a ɗan zuba maka da shi. Da man riɗi shi ma yana da kyau. Zait simsim kenan, zait simsim, man riɗi yawanci ba a san shi ba, amma yana da kyau, shi ma yana da amfani a jikin ɗan adam, yana da lafiya. Duk ya fi waɗannan mayukan gyaɗan da ake wannan, da wannan man gyaɗan da ake zuwa, da wannan man toki-tokin nan na jarkan nan da yake daskarewa. Yanda kake ganin sa yana daskarewa na haka in ya shiga jikinka yake daskarewa. Ka zo kai ta fama, ka ga mutum dan tafiya kaɗan nishi, mai yayi masa yawa. Benen gidanka za ka hau sai ka huta, mai ya ma yawa, mai koya maka yawa alaji. Zama da ƙyar, tashi da ƙyar, mai koya maka yawa. Mai ko rage shi ake a jiki, ba a so in yayi yawa matsala ne. Ba ga in yayi yawa a jikin akuya ko tunkiya ba ta haihuwa ba. To ko mace ma in mai koye mata yawa ba ta iya haihuwa, sai an mata tiyata, sai dai ta haɓaka ki tuɓur haka. Saboda ƙwarai kuwa ba daidai ba ne wallahi. Kar mutum ya ɗauka wani gata ne ya bar matarsa ta zo ta yi ta wannan kumburan, ba daidai ba ne. A jijjige ta sosai ƙwarai da gaske, a ci kanzo, a ci garin kwaki wani lokacin. Allah malam, an ba to aljihunka ne zai motsi yayi, ba kai za ka yi ta zuwa asibiti ba. Mutane sun ɗauka burgewa ne mutum ya zo ya ta ce yana kumbura yana ƙato, zama da ƙin tashi. Wallahi ba burgewa ba ne.
Haɗari ne wallahi, haɗari ne. Ka kalle ni da kyau, da kai nake kai ma. Yawwa, dan na ga wani yana leko ni ne. To wannan kenan. So yanzu mun fahimci falalar zaitun ko? Yawwa, shajara mubaraka. قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن زيد بن أسلم عن أبيه عن عمر بن الخطاب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل الزيت والدهن به فإنه من شجرة مباركة. Lalle yana daga cikin wato bishiya mai albarka. Wannan hadisin Ibnu Majah ne ya rawaito shi, kaga irin wancan ne da Imamu Tirmizi, kuma hadisi ne wanda yake hasan. Umar dan Khattab ibn Nufail al-Qurashi al-Adawi Abu Hafs shi ya rawaito wannan hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Na biyu daga cikin halifofin Annabi sallallahu alaihi sallama, shine mutum na farko da aka fara samun amirul mu'minin a duk duniya. Wa aka fara nada amirul mu'minin? Umar. Ko Abubakar ma a fara cewa amirul mu'minin sai zamanin Umar. Shine amirul mu'minin, babban sahabi mai jarunta, ya yi futuhat, ya buɗe garurruka da musulunci, masha Allah. Ana buga misali da shi, shugaba ne tun a jahiliya, haka a musulunci ma jagora ne. Waɗanda ba musulmi ba, kafirai, suna jin tsoron Umar saboda bai da tsoro a tattare da shi, radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya bashi matsayi da daraja, ya sa shi ya zama halifa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya je ya kukuka, kamar yadda kuma an ce ɗan kasuwa ne, ya shiga ƙasar Sham, ya shiga ƙasar Hijaz ta hanyar kasuwanci. Wata rana an ruwaito hadisi, ya ce bai san wannan hadisin ba. Aka gaya masa, sahabbai suka gaya masa, kamar yadda a kisar da Abu Musa al-Ash'ari, sai ce yanzu Annabi ya faɗi wannan? Aka ce ƙwarai. Ya ce ba wani abu ya hana mu samu ilimi ba sai as-safaqatu fil aswaq, hada-hadar kasuwanci. Ya ce hada-hadar kasuwanci ita ta sa ba mu samu ilimi sosai ba. Hadisi ya zo cikin Bukhari, Sayyidina Umar saboda kwaɗayin iliminsa, wato raba lokaci suke da shi da maƙocinsa. Kunna na tanawabun nuzula inda Nabi sallallahu alaihi wasallam ana wa jarul li min al ansar. Yace da ni da wani makoci na cikin mutanen Madina sai muke raba, mu ce kai mu bi da ni da kai, yau ka je gurin Annabi ka jiyo mana hadisi ka riko, ni zan tafi kasuwa neman abinci. Ni kuma gobe na haƙura zuwa neman abincin, kai ka tafi ka nemo abinci, ni kuma zan je gurin Annabi in karɓo mana ilimi. Ka duba ba Umar ɗin da kake gani. Dan me? Saboda ilimi yana da muhimmanci a gurinsa. Wani kuma yana ganin ɓata lokaci ne, yaushe yana da kuɗi zai zo ya zauna a gurin karatu? Akwai masu wannan tunanin, in ka ga mutum ya zauna a wurin karatu bai da kuɗi, in yana da kuɗi ya yi ƙarfi ba zai zauna ba, cikin mutane ma baya shiga saboda ya yi kuɗi. Subhanallah. Kada Allah ya baka dukiyar da za ta hana ka zuwa wajen ilimi, wallahi ba ƙaramar asara ba ne. Zama wurin ilimi yana ƙara mutum tawadu'u. Duk mutumin da kaga yana da mulki ko yana da wadata yana zama wurin makaranta, to kar ka daman tawadu'unsa daban ne. Karatu yana sauƙaƙ da mutum. Duk inda mutum yake haɓaka, yana kumbura, yana jin shi wani ne, to karatu yana sauƙar da shi saboda yana zama wurin ilimi. Amma duk wanda yake nesa da wajen ilimi, to zaka gan shi mutum ne mutakabbir, mutakabbir, kuma mu'amalar da zai maka ta daban ne. Kai mai uzuri saboda baya zama wajen karatu. Da yana zama wajen karatu, da wannan girman kan da an sassaƙaƙan masa da shi, dan zai ji labarin ga wani wanda ya fi shi kusanci da Allah kuma ya fi shi wadata. To wannan shine sirrin neman karatu ya jama'a, da sauraron ilimi. Allah ya azurta mu da shi. To Umar yana yin wannan bayan kasuwancin da yake yi, kuma yana zuwa ya nemi ilimi. Allah ya ƙara masa rahama. Yana yi wa kansa wa'azi, yana yi wa kansa wa'azi, yana matsayin halifa. Ya yi stamfi da zobe, yana sa shi a hannunsa. A jikin zoben abin da ya rubuta, kafa bil mauti wa'idan ya Umar. Zobe da ake sawa a hannu ɗin nan, to Umar yana da shi. A jikin zoben sai ya sa aka rubuta masa kafa bil mauti wa'idan ya Umar, ya kai Umar, mutuwa ta ishe ka wa'azi. Duk lokacin da ya daga zoben a matsayin kwalliya da ado, yana dubawa sai ga tab, mutuwa. Ban sani ko an fahimce ni? Shine abin da ke kwalliyar da yi, abin da ya ado da shi zobensa, mutuwa ta ishe ka ya Umar wa'azi.
Shine ya ce wa duniya, ki ruɗu wani ba ni ba dai, ke duniya ke ruɗu wani ba dai ni ba. Shine aka zo ana yabansa ana cewa ka ji daɗi halifan annabi, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Sai ce ayya, ya ce Allah ya sa ma in tashi a gaban Allah ba da zunubi ba da lada. Ma'ana duk aikin ladan da ya yi, wataƙila zunubin da ya aikata a duniya cinye aikin ladan. Ya ce idan na ma ta tashi a gaban Allah aka yi firi ma firi, ba da zunubi ba da lada, Allah ya san yadda zai yi daidai. To wannan ni na gode wa Allah ma. Ina masu cewa sun yi salati har suna bin Allah bashi? Ina zakiru? Ka yi la ilaha illallah gani kake kafi kowa imani. To ga Umar ya ce shi yana ma jin bai san yaya ma zai gamu da Allah ba, wataƙila ya tashi ma ba ladan ko ɗaya. Duk wanda ya bari duniya ta ruɗe shi, ko wani zikirin ka da wani salatin da kake da wani hasbunallahu wa ni'mal wakilin da kake yi da ɗan carbinka da kake riƙe da shi, ana gaishe ka kana daga carbi, kana ganin kai mai tsoron Allah ne, kana jin ka kai wani matsayi, to lokacin shedan zai wasa da kwakwalwarka. Wallahi ka ɗauka cewa ba kai komai ba, to wannan ya fi maka sauƙi a rayuwarka ɗan uwana. Fahimtum? قال حدثنا الشنجي أبو داود سليمان ابن معدي ابن معبد كان الشنجي، الله يمسرامه. قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن زيد بن أسلم عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه ولم يذكر فيه عن عمر. وانا وترواياتي أما بكاوتي هذا عمر بقى. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر وعبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه الدباء فأتي بطعام أو دعي له فجعلت أتتبعه فأضعه بين يديه لما أعلم أنه يحبه. وانا حديث إمام الترمذي يروي توشي. أنس بن مالك يتي andan Allah sallallahu alaihi wa sallama yu'jibuhu ad-dubba'u. Ad-dubba'u kabewa, kabewa ita ce ad-dubba. To annabi kabewa tana burge shi, yana son kabewa. Yace an zo da abinci wata ran, inji Umar, inji wannan Anas, ko kuma an sa a kawo, au du'iya lahu, ko an sa a kawo. Da aka kawo abincin, Anas ya ce faja'altu atatabba'uhu, sai na bi wato ina bin kabewar, ina tsitsince ta. Fa'ada'uhu baina yadayhi, ina ta sa masa kabewan a gabansa, shiwa shi annabi, lima a'lamu annahu yuhibbuhu, saboda ni na san annabi sallallahu alaihi wa sallam yana son kabewa. Kun fahimci wannan hadisin Tirmizi kenan? Yanzu anan abin da zamu fahimta cikin ɗabi'ar manzon Allah, Allah ya sa masa yana son kabewa, kabewan nan dai da kake gani. To amma jama'a ku kula da wani abu guda, yana so ɗabi'arsa ce haka, amma fa ba umarni yayi ya ce a rinka cin kabewa ba. Kar wani ya zo ya ce ai sunna ne cin kabewa. Akwai abin da malamai suke ta bayani, wani abu na ɗabi'ar annabi ne sallallahu alaihi wa sallama, bai da alaka da addini sallallahu alaihi wa sallama. Ɗabi'arsa yana son ya ci kabewa, amma nassi bai zo cewa sunna ne a ci kabewa ba. So yayin da mutum ya zo yana son kabewa, shi ma dan annabi yana so, shikenan. Idan wani kuma ya zo baya son kabewa, kar a ce tab ashe baka da imani, annabi yana son kabewa kai baka so. Shine ma'anar bayanin da nake, dan kar wani ya alakanta shi, ya ga wani yana kyamar kabewa ce kai ai wannan al'amarin sa abun tsoro ne, abinda annabi yake so shi yana kyama. Akwai kuma abinda Allah ya halatta a ci, shi kuma annabi shi kuma baya so saboda ɗabi'arsa yana kyama. Yanzu misali damo, addab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran an kawo masa abinci da naman damo a ciki. An san damo ko? Jayyid. Kawai sai ya kyamace shi, sai ya kau da kai ya ƙi ci. Suka ce a haramun hu?
Ya manzo Allah, haram ne mu ci naman damo? Sai annabi ya ce a'a, ba haramun ba ne, amma ni ina kyamarsa saboda babu shi a garinmu a Madina. A Madina babu damo, so ba a fara ba a cin damo, ba a yanka damo, yana gani tun yana yaro ya saba. Dabba ce da aka kawo ta daga baya, so shi baya son ta, ba wai don haram ba ne, a'a, saboda babu shi a garinsu. Ina fatan kuna fahimta. Jayyid. So ashe akwai abin da annabi zai zo shi yana so, kai kuma dan baka so ba ka saba wa Allah ba ne. Musamman abin da shafi irin kamar abinci. Zai zo kuma wataƙila baya son wani abu, kai kuma kana so. Yanzu wani kuma za ga number one naman sa naman damo, amma kuma manzo Allah baya cin damo sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Saboda babu shi a garin su. So da Allah mu fahimci wannan zai taimaka mana. Anas dan Malik ya ce na san annabi yana son kabewa, sai ne ta ɗauka ina jajjefawa. Na'am, a shari'a mutum zai iya developing akan shi ya ji cewa to tunda annabi yana so ni ma bari in ci, wataƙila akwai wani sirri a ciki ko wani albarka a ciki da sauransu. Wannan kenan. Shi ma wannan hadisin dai sahihi ne tabbatacce. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حفص بن غياث عن إسماعيل ابن أبي خالد عن حكيم بن جابر عن أبيه قال دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم فرأيت عنده دباء. Yace na shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai na ga kabewa, shine dubba'an, yuqatta'u, ana yayyanka kabewa. Fa qultu ma hada? Sai nace a me wannan? Qala nukassiru bihi ta'amana. Sai ce ai muna yawaita shi a cikin abincinmu. Ma'ana ɗabi'ar annabi sallallahu alaihi wasallam in dai an yi abinci ana sa kabewa da yawa. Qala Abu Musa wa Jabir huwa Jabir bin Tariq. Jabir din shine Jabir dan Tariq, ba Jabir bin Abdullah ba. Wa yuqalu ana cewa Ibnu Abi Tariq wa huwa rajulun min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma sahabi ne. Kaga mun samu karuwa, akwai Jabir dan Abdullahi ko akwai kuma Jabir bin Tariq. Yawa, shi ma sahabi ne, amma shi bai da hadisai da yawa, shi yasa ba ku san da shi ba da yawa. Imam Tirmidhi ya ce wala na'rifu lahu illa hadha al-hadith al-wahid. Ba mu san yana da wani hadisi ba a duniya in ban da wani hadisin ƙwaya ɗaya ba. Wa Abu Khalid, shi kuma sunansa Sa'adun, Sa'ad ne sunan shi kenan. Wani hadisin Ibn Majah da Tirmidhi ne suka ruwaito shi. Yana nuna mana annabi yana sa kabewa a cikin abincinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. قال حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس عن إسحاق ابن عبد الله بن أبي طلحة أنه سمع أنس بن مالك يقول إن خياطا دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم لطعام صنعه. قال أنس فذهبت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى ذلك الطعام فقرب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم خبزا من شعير ومرقا فيه دباء وقديد. قال أنس فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتتبع الدباء حوالي القصعة فلم أزل أحب الدباء من يومئذ. وانا حديث شما بخاري ne ya ruwaito shi, Allah yi masa rahama. Anas ɗan Malik yake cewa wani maɗinki tela, shine khayyat, al-khayyat tela mai ɗinki, ya gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ci abinci. Ɗabi'arsu su sahabban Annabi, mutum haka kawai duk talaucinsa wani lokacin sai ya rufe ido ya dafa abinci mai ɗan kyau, sai ya ce Annabi da Allah ina gayyatan ka zo gidana ka ci abinci. Girmamawa ce ka dafa abinci ka kira mutum gidanka ya ci abinci, kuma yana ƙara ƙauna da soyayya tsakanin mutane, wanda yanzu mu a ɗabi'ar mu nan ba mu saba yi ba, ba mu saba yi ba. In kaga mutum ya kira mutane a ci abinci a gidansa, to ko suna aka yi ko aure, ko suna ko aure, sai kuma wasu sallah. Amma yana da kyau lokaci lokaci mutum ya dan samu yar faraga ya dan dafa abinci mai yawa ya gayyato abokanansa mutum 5, 6, 7, 8, iya abin da Allah ya hore, ce a zo a ci abinci kurum. Bayan juma'a ne, ranar asabar ne, ranar lahadi ne da mutane suke zaune a gida, a zo a ci abinci. Wannan ɗabi'a ce mai kyau jama'a, mu ɗabbaka ta, tana da kyau ƙwarai, tana ƙara ƙauna, tana ƙara soyayya a tsakani, matuƙar akwai hali ɗin. Kuma ko babu ma dai a yanda ake ɗin dai koyaya ko dibino ka kira mutane ka ba su suka ci, Allah sa albarka, an yi zumunci, an haɗu a gidanka. To sukan gayyaci annabi wannan. Anas sai yake cewa ne sai na tafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ya raka manzon Allah, kun san daman hadimin shi ne. Yace muka je wajen wannan abinci, Aka matso da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam khubzan min sha'ir, aka zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gurasa ta alkama, wa maraqan fihi dubba'un wa qadid, da kuma romo, a cikin romon akwai kabewa, akwai kuma qadid. In an ce qadid, nama ne da ake sa masa gishiri a busar da shi. Bari abin nan, me sunan nama idan da iyayenmu da kakanni idan an yi layya ba suna yanka nama a shanya shi a sa mai gishiri ba? Me ma sunan shi? Ha? Busasshen naman nan? Eh, a ba ganda ba, banda anya ko. Yawwa, kaga abin namu fa, gashi muna Kano amma Hausa fa babu fa. Nama ba ana yi alayya da dai na san dattawa iyayenmu suna yi. Idan an yi layya sai a yanka nama a reɗe shi, sai a shanya shi, sai a sa mai gishiri. Sa mai gishirin yana hana shi tsutsa, yana hana shi kwari da sauransu. Wani acid ne mai amfani. To idan ya bushe ba a dafa shi ba ma ana ce in aka maka miya da wannan naman, musamman miyar kuka, ba magana. Kuskure ko tuntuɓar harshe, Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Gobe insha Allah za a koma karatun Sahih Bukhari kamar yadda muka.